Miliyar 3.3 na dolar ne wani kamfanin ƙasar Morocco ya ɗauki alwashin sakawa a cikin babban birnin Yamai domin a gabatar da ayyukan gyara da kuma ƙawatar da babban birnin na Yamai. Jaridar Le Canard en Furie ta ce lalle ba ila shakka kamfanin ƙasar Morocco Emihol ya sanar cewa birnin Yamai zai ƙara sauya fuska ta hanyar cin gajiyar tarin ayyuka na gyaran garin. Jaridar ta ce proje ne wanda ya karkasu har kashi shidda wanda za a ƙaddamar a cikin tsawon wa'adin shekaru 8. Jarida ta ce a ranar 3 ga watan Juye wannan wanda muke cikinsa ne aka yi bikin saka hannu akan wannan yarjejeniya tsakanin babban magajin gari na da'irar birnin Yamai, Umar Dogari, da wannan kamfani na ƙasar Maroko. Yayin da a nan haka kwanaki 100 cicicip na soma taɓin kamun liddan jagorancin ƙasar Nijar wanda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya yi sun cika daidai. Kwanukan 100 sun cika na kamun liddan mulkin shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. Kana kuma aiki ya yi daidai, kana kuma aiki ya yi daidai. A al'ummar ƙasar Nijar ta riga ta shaida cewa alamomin gabatar da ayyuka na gari sun soma bayyana ga shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce ga dai irin yadda maganganu ke ta bayyana a bakunan jama'ar wannan ƙasar, a kai habaka shikenan kyakkyawan kamun liddai na jagorancin ƙasar Nijar ga shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya bayyana ba wata tantama. Ta ce jama'a sai ƙara tura tulin tarin ala ƙara sa albarka ga jagorancin shugaban ƙasa Bazoum Muhammad suke ta yi a wannan lokaci. Jama'a suna ta aiko fatan Allah Ubangiji ya raka Bazoum Muhammad ta yadda zai ƙara cika alƙawulla da kyakkyawan burin da ya sa wa gaba na gabatar da ayyuka na gari a faɗin ƙasar Nijar. Jarida ta ce yau duk irin alƙawullan da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ɗauka al'ummar ƙasar Nijar a lokacin yaƙin neman zaɓe, to wasu ne suke ta bayyana ɗaya bayan ɗaya. Jama'ar ƙasar nan sun shaida. Ta ce wa malam kama dubi wannan matakin na jajircewar da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya yi ga abin da ya shafi yaƙi da al'amuran cin hanci da rashawa, almandahana, ba bakere da wasoso da dukiyar ƙasar Nijar, ga wannan mataki na yaƙi da 'yan ta'adda, 'yan tada zaune tsaye. Ta ce ƙwarai kau, kana ji malam, a waɗannan kwanukan dakaru mayaka na ƙasar Nijar sai fatattakar 'yan ta'adda suke ta yi dare da rana. Ta ce kuma ga wannan tsarin ganawa tare da dukkanin sassa daban-daban na wannan ƙasa, wato domin tattaunawa da juna, inda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya tattauna da dukkanin waɗannan sassa, inda ya saurari koke-kokensu da buƙatunsu, ya ɗauki mataki. Ta ce kana tuna da lokacin da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya yi ganawa ta musamman tare da wakilan ƙungiyoyin mushannin makaranta, da na wakilan ƙungiyoyin ɗaliban makaranta, da na wakilan ƙungiyoyin ma'aikatan kwadago, da na ƙungiyoyin hararen hula, hada ma ƙungiyoyin mata, da wakilan ƙungiyar alƙalan shari'a. Haka wani shugaban ƙasa ta ce ya yi ta ganawa tare da waɗannan sassa, kowa ya gani kuma ya shaida a Nijar. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce ya malam Kamadu ka tuna da wannan muhimmiyar ziyara wadda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya kai a Diffa, musamman ta ce a Barwa, inda shugaban ƙasar ya ƙaddamar da matakin mayar da dukkanin ilahirin 'yan gudun hijira bayan da suka baro gurarensu a muhallinsu na da a gudun tsira daga 'yan Boko Haramun. Ta ce shugaba can ya je ya taka har a garin Barwa, Diffa, ya ƙaddamar da wannan matakin, wato ganin cewa an kawo kyakkyawan tsaro, zaman lafiya da kwanciyar hankali sun tabbata a wannan yanki. Ta ce malam kai dai kawai a jimilce al'ummar ƙasar Nijar ta yi ta yaba wa shugaban ƙasa Bazoum Muhammad a tsawon waɗannan kwanaki 100 da ya yi na hawa kan karagar mulkin ƙasar Nijar. Jaridar Lahirisan ta ce ya malam a cikin wannan fanni na kwanuka 100 da hawa kan karagar mulkin shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, akwai waɗansu mambobin gwamnati guda biyu waɗanda su ma suka cancanci shinshina. Ta ce ministoci ne guda biyu waɗanda suka ci jarabawar su. Ta ce ƙwarai kau, ta ce ministoci ne guda biyu waɗanda suka yi validan examen kinsu. Ta ce na farko dai akwai ministan tattalin kiwon lahiyar al'umma, Dr. Ilyasu Idi Mai Nasara, da ministan tattalin arzikin ƙasa, Ahmad Jidoud. A ta ce waɗannan kai habaka a gashi a jinjina musu, wato ganin cewa su ma kai sun jajirce, sun tsare aiki da amana da shugaban ƙasa ya damƙa musu a ofisoshin ministocinsu a cikin waɗannan kwanaki 100. Ta ce kasan shi minista Dr. Ilyasu Idi Mai Nasara, daman kasan tun a lokacin mulkin tsarin mulki na Renaissance Act a lokacin a Ilyasu ai an sani a lokacin kasan ya taka rawar a zo a gani a game da abin da ya shafi kyakkyawan jagoranci a ofishin ministan tattalin kiwon lahiyar al'umma. Ta ce lokaci wanda Dakatar Ilyasu ya aiwatar da aiki na tsabtace wannan fanni na kiwon lahiya a Nijar. Ta ce gashi kuma ko a yanzu irin wannan ingantaccen aikin kawai minista Ilyasu ya sawa gaba.
A ta ce kasan ko da ya dawo daga wata ziyara aiki bayan taya mai a Doso da Tilaberi, a nan ne minista ya kaddamar da matakin, ya ƙara zazawa irin mahimman matakai na tsawatawa da kuma jan hankalin dukkanin ilahiyar ma'aikatan likita da cewa a hatsare gaskiya, a gabatar da aiki na gari. Ya bayyana cewa ba ya son wasa da aiki a ƙwarai kau, ka san tsaye yake, duk abin da aka yi wanda ba na gaskiya ba tsawatawa yake, in ta kai a yi hukunci kuma a yi hukuncin. Kai kowaye da likita da ka kauce ma ka'idar aiki, a Ilyas na nan ƙwarai kau, amana ce an shaida, wata asibiti ce, lakwal ce ko makaranta ko wani ma'aikacin likita, a kai da ka race yanzu ka ji an ce an hukunci. Ƙwarai kau, ce gaskiya kawai ake so a tsare mutane, suna son a kula da su. Irin ƙoƙarin da gwamnati ke yi, ana yi, ana ƙoƙari, ana ta, ya ce a tsare gaskiya, a wa jama'a aiki, amana ce ya ce aka ba su kuma zai tsare da taimakon Ubangiji. Ta ce ka duba ka gani malam, ko ɓata lokaci bai da ya hawa mulkin nan ya gabatar da wannan aikin na affectation, irin wannan a ɗauki wannan ma'aikaci a kai shi wannan wuri, wannan kuma a kai shi wancan wurin. Aikin ka in ka kware kai za a kai wa wurin da ya kamata a kai ma'aikaci likita can ake kai shi, kai ma wancan wurin in ka cancanta can za a kai ka, ke ko wacce in kin cancanta a can za a kai ki. Haka ya tsare gaskiyar aikin daidai wa daida. Balantana ma ta ce a wannan fanni na yaƙin cutar coronavirus COVID-19, kaga irin da matakan da aka kawo a ƙasar nan, kana da gani kuma kaji, har ma ta kaga inda ake ta samun sauƙin ragowar yaduwar cutar ta corona a Nijar, wanda ta ce idan dai aka ce za a lissahi irin wannan kamar da a wata jarabawa wai tsakanin mambobin gwamnati na kwanaki 100 da suka yi a jagorancin ofisoshin ministocin, ta ce to home minister Ilyas Idi Mai Nasara ya haci jarabawa shi Oreko a ya lashe ekiri ce wannan ba ta tantama, an ci ta an bige ya bige Oreko da shi da wannan takwara nashi ministan tattalin arzikin ƙasa Ahmad Jujut. A kai za ta garaga, za ta garaga. Babban alkali mai zargi ya maika dosiyan takaddun bincike na almandahana wasoso da dukiyar ƙasar da ake tuhumar Ibu Karage ga hannun hukumar feji, wai domin hukumar ta feji ta yi kira kana kuma ta saurari dukkanin mutanen da wannan al'amarin facaka ya yago, wato wai domin a tantance gaskiyar magana da Ibu Karagen ya faɗi. Jaridar L'Enquêteur ce ta bugo wannan labarin a wannan mako. Jaridar ta ce a cikin mutanen da Ibu Karagen ya zano a cikin wannan facaka akwai sunan matar tsohon shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Issoufou, cewa da Dakatar Lalla Malika, da kuma sunan tsohon babban magatakarda na ofishin ministan kuɗi, cewa da Habu Hamidin, wanda ta ce shi Allah ya mishi cikawa, Allah ya ji kanshi, da kuma sunan firaminista mai ci yanzu, cewa da Ouhoumoudou Mahamadou, wato ta ce a lokacin da yake riƙe da tsohon mukamin shi, da kuma sunan mataimakin babban magatakarda na fadar shugaban ƙasa, cewa da Muhammad Shalutan. Jaridar ta ce a malam daga gidan kaso a can inda ake tsare da Ibu Karagen, Ibn ho bai bar bai ho riƙe baki ba, sakin bakin shi yayi a gaban sifatoci masu bincike, ya yi ta baza labari zancen, ya ce gashi zazzaga muku shi zani, ya zazzaga masa bayani dalla dalla irin ga yadda ya ce ga abin ga hoyar da abu ya faru, ya ce ga hoyar da abubuwa suka faru. Ta ce to abin tambaya dai a yanzu haka a nan shine, shin anya kawo shi Ouhoumoudou Muhammadin da Malika Isu hukumar 'yan sanda ta feshi za ta yi kiran su har ma ta saurare su? Amsa a gaba a jaridar Talanketar. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa.
Haka kada kuma ke za ku.